What's up, curious guys? Yau za mu yi magana akan squaring na numbers da suke 90s. Ma misali, a ce kai squaring na wani number da yake 90 wani abu zuwa number karan kanshi. Misali, a ce 90 times 90 ko 95 times 95 ko 96 times 96 da dai sauransu. Bari mu fara gwada da 96 times 96. Farko za ka ce menene rata tsakanin 96 zuwa 100? Hudu ne ko? Sai ka ce to ka cire wannan hudun a cikin 96 din, zai baka 92. Tun wannan hudun da ka cire kuma sai ka yi squaring nashi, zai baka 16. To kaga answer ka ya kasance 9216 kenan. Ka kama wannan kuwa? To bari mu gwada 95 times 95. Za ka ce to menene rata tsakanin 95 zuwa 100? Biyar ne. Sai ka ce to ka yi minus na wannan biyar din a 95 din, zai baka 90. Sai ƙara squaring 2 wannan biyar din, zai baka 25. Ka samu 9025, wato 925 kenan. Idan kana amfani da wannan hanyar wajen magance matsalolinka na lissafi, za a ga kamar cewa kana tsafi ne. To amma akwai wani sata amsa guda ɗaya da ya kamata in baka. Dole amsan da zaka samu idan kana so ka yi squaring na number da suka zo daga 90s, dole ya kasance amsoshi guda huɗu ne. To amma idan ka samu amsoshi guda biyar, ya zaka yi kenan? Bari mu ɗauki misali 99 times 99. Zaka ce to menene rata tsakanin 99 zuwa 100? Ɗaya ne. To sai ka ce zaka cire a cikin 99 ne, zai baka 98. Sai ka ce 1 square kuma, 1 square 2 zai baka 1 ne. Kaga anan ya samu nambobi guda uku ne. To amma dole ka samu nambobi guda huɗu ne, hakan ne ya saka zaka cika ce shi da 0, ya baka kenan 9801. Haka ma kuma idan muka gwada 98 times 98, wato 98 square kenan, zaka ce to menene rata tsakanin 98 zuwa 100? Biyu ne. Sai ka cire wannan biyun a cikin 98, zai baka 96. Sannan sai ƙara square na wannan biyun, zai baka nawa? 4. Kaga zai baka 964 kenan, amma kuma amsa guda huɗu muke nema. Hakan ya saka sai ka cika shi da 0. To wasu za su tambaya, menene amfanin wannan idan har lambobin da suke a 90s ne kadai za a iya amfani da su kuma suna square na kansu? To na gode da wannan tambayan, sannan kuma kai mai ilimi ne. Za ka iya yi da lambobin da suke kasa da wannan 90s ɗin, amma kuma akwai wani satan amsan da ya kamata in baka. Kamar misali, idan ka gwada 88 times 88, zaka ce to menene rata tsakanin 88 zuwa 100? 12 ne. Sai ka cire 12 nan a cikin wannan 88 ɗin, ya baka nawa? 76. Sannan sai ka yi square na wannan 12. Tun da ka samu 144 ne, idan ka ɗauki wannan 1 ɗin ka ƙara ma wancan 6 ya kasance 77, amsan ka zai kasance 7744 ne. Abun da ya sa lambobin da suka kasance kusa da 90 suka fi sauƙi wajen amfani da wannan sata amsa shine duk wani namban da yake nisa zuwa 100, to lambobin da za a yi amfani da shi wajen doubling kuma yana ƙara girma ne, wanda hakan zai saka amsan ya ƙara girma. Amma idan ka gane wannan hanyar, za ka yi amfani da namban da ka samu na uku, sai ka ƙara a namban da yake kusa da shi, sai ya baka amsoshi guda huɗu, da yake muna so mu samu amsoshi guda huɗu ne in total. To wani zai tambaya kuma, me amfanin satan amsan da sai idan namban zai ninka kanshi ne? Wannan ma tambaya ne mai kyau. Abun da yake faruwa shine a mental math, idan kana samun hanyoyi daban-daban wajen magance lissafi, to hakan zai kawo ma sauƙi duk lokacin da aka tambaye kuma za ka iya gano wani hanya ne yafi sauƙi wajen magance wancan lissafin. Amma ka yi tunani mana kafin nan fa baka wannan sata amsan, idan aka ce 96 times 96, kanka ba zai ɗauka ba, ko kuma za ka ce kai wallahi baran buga da kaina ba. Amma yanzu fa za ka gane cewa shi karan kanshi squaring numbers in the 90s ma is not that scary. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.